Jibril, da gaske kayi baƙin cikin abin da Hajiya Nafisa ta ma?
Tsabar baƙin cikin abin da ta mu. Kowa ya iya tafiya gida, amma ni a nan na kwana.
Jibril, to me matsalarka?
Kimata da darajata ba za ta taɓa dawowa idan Hajiya Nafisa ba.
To sai me?
Wallahi na gama jin kunya.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
A zahiri?
Kai ne ka rage kuɗin.
A baɗini?
Ba kai ne ka rage ba.
Jibril, mun gano ma matsalar ka, sai kai farin ciki. To wai ni tukunna ma, Hajiya Sara, kan wa kuke so ku mai da laifi?
Kan mai tsautsayi mana.
Umar Hashim, na gaya ma Hajiya Sara cewa kana so ka koma bakin aikinka.
To menene ya sa ka yi hakan?
Saboda ina da yaƙinin za ka koma.
Menene ya baka yaƙini?
Saboda kai mutumin kirki ne kuma kana da haƙuri.
Na yadda zan koma bakin aiki, amma dole sai da ka'idoji.
Yawwa. Hajiya, dole fa sai kin ba Umar Hashim haƙuri.
Ni zan je na bashi haƙuri?
Ke mana.
Ashe da bai zo ba.
Idan fa bakin ba shi haƙuri ba, ba zai dawo bakin aikinsa ba.
In dai har sai na je na bashi haƙuri, ya jima bai zo ba.
Hajiya Sara, ku ƙyale ta, ko kuma dole sai da mutuwar nan za ku rayu.
Zan iya rayuwa ba tare da Matawalla ba.
To ku rabu da shi mana.
Dakata.